Kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shine da kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Mata a Dangare shine da kan kawo masana kuma mu kawo maudu'i domin mu fayyace mu kuma bincike shi tare gaba ɗaya a gano ina matsalar take kuma ta ina za a samu sauƙin ta insha Allah. Shirin kan yi duba ne kama da zamantakewa, auratayya, soyayya har ma da tarbiyya. Da fatan mun iske ku cikin ƙoshin lafiya. Wanda ba su da lafiya Allah ya ƙara musu ita, mu da muke da ita Allah ka sa lafiyar mata amfane mu. Nazifa Idris Lanki sunana, ni kuma zan jagoranci gabatar da wannan shiri daga yanzu har zuwa sa'ilin da za mu yi sallama da ku insha Allah. A yau muna da maudu'i. Maudu'in namu ita ce take duba da dangane da ta yaya za a yi musamman ma iyayen mazaje su dubo, su waiwayo, su ƙarfafa mata dangane da abin da ya shafi maganar sana'a, ƙarfafa mata a kan sana'arsu. Da fatan za ku ba mu aran kunnuwarku da fuskokinku domin ku je abubuwan da za mu faɗi insha Allah. Tare da ni ina tare da ɗan uwa abokan gabatarwa na, wato Malam Abubakar Umar. Malam Abubakar, barkamu da kasancewa tare. Da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya ko ku za wani insha Allah. To ka dai ji maudu'in namu. Masu kallon mu, muna dawowa, in muka dawo insha Allah za mu ɗora a dangane da abin da ya shafi wannan maudu'i. Za mu mata daren tsaye katsam insha Allah mu tattauna. Muna dawowa, a dakace mu. To masu kallon mu, barka mu da dawowa. Kun dai ji daman na ce za mu yi mata daren tsaye ne katsab domin a gano ta ina matsalar take insha Allahu. Kuma tare da Malam Abubakar Umar, tare da shi za mu tattauna, masani ne kuma dangane da abin da ya shafi maganar wato makaranta da zamantakewa da kuma dai abin da ya shafi al'umma baki ɗaya. Malam Abubakar, mu ne maka fatan alkhairi. Na'am, ka dai ji maudu'in namu. So tari da yawa ba a tallafa ma mazaje, ba su ƙarfafa matansu su taimaka musu ta inda za su samu su yi dogaro da kansu ko su yi tsaye. Shin ta yaya za a yi domin mu samu a ceto mu, a ƙarfafi mata su samu abin yi?
Gaskiya tarayya na zamantakewa tun daga musulunci har al'ada, ba wacce ta ce mace kar ta tashi ta nemi abun goro da ake faɗa, bi ma'ana sana'a. Hasali ma musulunci ya karfafi mace sosai sosai wajen sana'a. Kin duba Manzo sallallahu alaihi wasallam, aurensa da nan Khadija, yar kasuwa ce. Suka haɗu suka yi ringa kasuwanci. Shi yana da harka na fahimta da karamci da Ubangiji ya bashi na ɗaukaka, amma ki duba yadda ta bashi gudunmawa na harkan kasuwa. Ki duba shi da ta saka shi a cikin kasuwa, aka yi kasuwanci lafiya lafiya. Hasali ma kuma aka zo aka ci gaba da tafiya. To a yanzu al'ada ba ta hana mace ta je ta yi nemi kasuwanci ta yi a cikin gida ba. Tattare da waɗansu suna da tunanin idan mace ta yi ƙarfi za ta fi ƙarfin namiji in ta samu kuɗi da yawa. Ai sun nasu tunanin, wanda kuma gaskiya ba tunani ne wanda ya dace a dinga kawo shi yanzu ba. Babu galibi mace, ai duk namijin da ya tashi ya zama babban mutum zaki samu akwai gudunmawar matarsa.
Kwarai da gaske.
Akwai gudunmawar mata hatta kasuwanci. Yau duk haibarka, ko ka fi kowa kuɗi a ƙasar nan ko a duniya nan, an ce baka da mata ya ake tunani? Baka da mata yaya? To a ce matarka kuma duk yanda aka ce ita ce ma zaune ce, sai abin da ka kawo mata ne, hajiyar falo. Ita daga falo sai gado, daga falo sai kicin. A'a, yau a dan samu mata wani abin da za ta ringa yi, dan sana'o'in nan ƙanana akwai abin da za a iya ba su. Misali, mace tana gida za ta yi kitso, za ta iya lalle, za ta iya ɗinki, za ta iya wanke kai gashi nan, ko za ta iya samun sana'o'i da yawa. In na gida ne, ga kuli. Misali yanzu irin mu manoma, za ka je ka noma gyaɗa, ko za a kawo gyaɗan nan gida a ɓare ta, sai ka ba matarka ta yi kuli. Idan ta yi kuli, mai ɗin a bashi a sayar, kuli kulinta sai tana juya maka. Idan ta baka kuɗin mai ɗin da ta sayar, ya ishe ka samu kuɗin cefa ne. Ko kuma idan ba haka ma, sai ka ce to kuɗin kuli da kika sayar fa magani zan saya na noman baɗi, ko ba gaskiya ba? Ita tana sana'a shi ne. To yanzu wannan gyaɗan nawa nawa za ka bar mana ita? Eh, gyaɗan nan zan bar miki ita ₦1,700 bakwai, in ana sayarwa 2,000 ne a kasuwa.
Zan bar miki 700,000 saboda ko kai wahalan barewa. Da haka ni ki tara mun, na baki kwano 10, kwano 10, 700,000 bakwai, naira dubu nawa kenan?
Kuɗi ne sosai.
Kuɗi ne sosai. Sai da tara maka kayanka. Idan kuɗin ka ya karu, tana sai da kanta, shikenan, ta ɗauki ribanta, ta ɗauki baka kuɗinta. Ka kana juya menene, ka bunƙasa tattalin gidanka, kuma ka bayar da menene, dole ta girmama ka. Dalili, kai ne silan arzikinta. Ko kuma yanzu kai ɗan kasuwa ne, ko kai ma'aikacin gwamnati ne. Yanzu ke kin ga zaman nan bai zai yi haka kawai ba. Ni in na fita sararin ba isa yake ba. Tun da yanzu ga yanayin yadda rayuwar ta samu cikin kaza da kaza da kaza da kaza. Na ga fa kaman ƙofar gida samarin da ke saya, me zai hana ki ringa yin cincin? Eh, a'a, cincin ɗin nan, a'a, ba cincin zan yi ba yalla bai, ni ban iya cincin ba wallahi, kaza da kaza. A to zan kai ki inda za a je a koya miki. A'a, wannan ma akwai wahala. Ai to amma na san aikin tashi da kakarki ai, ko kin iya zoɓo, kin iya kunun zaki. Don haka ki ringa kullawa naira 50 50, naira 100 100 ana turawa. Wannan firizan da muke bar shi kawai sai dai mu sha mu kaza kaza, a ringa kullawa ana turawa ƙofar gida. Ba a samu dama ba. Shi ma in yi baki za ba shi zoɓo ya sha. In ya ɗan ci abinci zai ɗan yi tofin da menene?
Da zoɓo.
Kuma za a ɗan samu riba.
Ƙwarai da gaske. To su tare da za ka ga cewa mazajen wasu sukan ce ba su ma da ko da matan suna da wannan tunanin ko suna da ma ƙarfin jarin ma nasu ne, amma sai namiji isa kafa ya doge ya ce shi kada a maida mishi gidan shi wurin kasuwanci da sauransu. Ya kake ganin irin wannan lamarin?
Kin san galibi kamar yadda na faɗa miki shine mata ba a sake musu komi.
Na'am.
Idan aka sake musu, misali ka barta ta ci gaba da kasuwan, daga kasuwan ka ba ta dama ta samu zoɓo, jibi za ta maka masa, gata za ta yi dan wake. A'a, wanda yake son kosai ba shi yake son masa ba, wanda yake son masa ba shi ke neman dan wake ba, ba shi ke neman zoɓo ba. Don haka gidan sai ringa zame babu security, kowa bayi da wani wannan, bayi da tsari. To wani bai son haka. Wani wanda yake so shi daga gidansa, daga shi sai 'ya'yansa kawai za su shiga gidansa. To kin ga sai a duba sana'ar da ta dace a cikin gidan, in an yi fita da shi za a yi. Ko ba gaskiya ba? Idan an yi shi a gidan, fita da shi za a yi, ba a yadda kowa shigo ba. Ko a'a, gidan nan, ina son gidana ringa zama tsaf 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 tsaf. Kin iya kitso? Eh, to bana son cikowa, zan fitar miki shago ta ƙofar gida. In an zagayo ƙofar ta wancan filin da muke da shi, in an zagayo an shigo cikin gida, wanke kai za a yi, kitso za a yi, ga can shagon wannan ɗin a cikin gida, ya samu security. To amma a ce an ba su nan kara zube, babu dama. In kana dama kai ta je ta koyi menene, ga sana'o'i nan gwamnati tana fitarwa, wasu akwai musu saƙa, ko ba gaskiya ba? Yadda ake sanyi nan, ihulunan yara na sanyi mana, ki je ki samu dama ki ɗinkin kayan yara na sanyi nan, ki haɗa kai da masu nurse nurse da suke asibiti. Duk matar da ta aihu sai ta sai hula, ko ba kama ne?
Saya ba fa.
Dole ka saya.
Ba saya hullan ba fa.
Ai kin san mutane yadda suke girmama malaman asibiti, sun fi girmama malaman asibiti saboda malaman islamiyya.
Me yasa ka ce haka?
Saboda malaman asibiti ta san in ta wasa da shi mutuwa za ta yi, ko ba kama ne? Ba ta lamuwa da cewa idan ta mutu ta wasa da malaman islamiyya wuta za ta. To sai a bata cewa to yanzu kin ɗinka huluna guda 100, ga yadda kika so ulun da waye-waye da mashin ɗin duk ga nan kin kulla su. To nono za ki sai da kowanne? A'a, naira 600 600 zan sai da su. To okay, to yanzu mu je asibitin kaza, ko ba gaskiya ba? Maternity ne a saka kowace mata ta aihu ga gudunmawa da za ta saya wa ɗanta na farko, tunda suna sa dokar ce to za a sayi hulan nan nawa nawa za a sayi. Masu gadin asibiti, masu sai da asibitin, masu asibitin da suke kula mata da kaya, kowanne na baki naira 50 50, ko ba gaskiya ba ne? To kin ga ai ta bunƙasa menene, ta bunƙasa menene? Tattalin arziki.
Na ta taimaki wasu.
Ta taimaki wasu.
Don wasu ɗan ba su da hullan.
Wasu ba su da hula.
Wasu hulan
Wani haka yaron da tun daga aihuwansa har mutuwarsa sanyi zai kashe shi. To kin ga ire-iren wani abu ne wanda zai taimaka. A'a, sabulai ne ka koya mata, gashi nan. A'a, tana cikin gida, kaji ta kiwata, baru ta kiwata, idan akwai dama a bata ɗan ɗaki da za ta sa kifi ta kiwata. Ribar kana ribar ta ne.
Sosai.
Ta zama busy daga wanke wajen kajin, wajen zaman kajinta, za ta wanke duka jikin gidanka, kuma ba za ta yi taɓa yadda a samu matsala a wani gidan ba. Ko ya wace wace na matan nan zai sauƙi, in ta tafi za a zo a ɗaya mata kaji a gida, ba za ta je ta ko ina ba.
Da sa gida.
Ba za ta je ko ina ba, ko ba gaskiya ba? Shine abin da nake gani.
Na'am.
A ce mata yanzu misali wannan, yanzu ke daman yanzu kin ga yanzu muna na samu promotion, a promotion ina arrears ina ya zo shi na samu naira 200,000. To yanzu ke na yi alƙawarin zan baki naira 50,000, amma ina son ki jajari me zaki A'a, ni wallahi ba abin da na iya kaza kaza. A'a, to za ki mana kiwon kaji ko na koyi ne. A ji a so mata ko kajin koyi guda 10 ko guda 15 a zo a bata. A so mata buhun abinci ajiye, a so mata antibiotic ajiye, a so mata kaza a bata, a ce to gashi ki kula da su. Ni kuma abin da nake so shine idan sun fara koyi wata 6, wata 7, 8 sun fara koyi ko daga zaran sun fara koyi, insha Allah kai ma za ka fara cin koyi. Tana cin koyi kuma tana sayarwa, tana sai wannan ɗinsu kuma tana ajiye wani abu. To amma matsalar shine management. Idan mata idan ba ka koya musu fa, wala shi yasa ke kallon muna ta shan wahala. Ka tashi yanzu wata rana kuɗin gidanka, motar komai babu, kuma kana son ka yi roshin ka tafi wajen aiki, ko tam ya zo ya kare ba a yi salary ba, tam din ya kare na yara makaranta, za a biya wa yara makaranta a tsakiyan wata, ko makaranta ba sa bin bashi, ya za ka yi? Yawan ajiya lalla dan asusun kenan nawa aka tara ne? To dan Allah in baka daga mata kafa ta yi kasuwa ba, ina za ta samu wannan kuɗin?
Akwai matsala gaskiya.
Kin ga akwai matsala. Amma yanzu eh wance, eh ina son yanzu dan Allah ni abin da nake so da ke shine yanzu tunda kin gani salary ana ne, sai na samu salary ne, ina son zan so miki katan ɗin magi 30 dubu kaza ake sai da shi, ke kuma za ki ringa sayarwa idan kin sai in na so shi 40,000 misali, za ki sayar da shi 46,000 misali. To 3,000 naki ne, 3,000 na asusu. Dan Allah ga yadda za ta yi managing.
Faka faka za ta yi da shi.
Faka faka yadda ƙasar ranta za ka taba ba ta bacci sai ta ajiye shi. Daga ina son magi za ta sai za to shi kenan. Haka ake. A'a, anguwanni, kowane anguwanni akwai masu shaguna. A'a ke eh yanzu abin da ake shine na ga yanzu dan zafi zafi ake yi, ana son kunun aya. Ki ringa wa matasa kunun aya, kina tura shagon wani, ki je ki yi guda 10 ki bashi guda biyu.
Haka ake yi.
Ko ba haka ba ne? In ta yi guda 10 ne sai ka je kai calculation, aya kwano kaza ne zai kaza, suga kaza ne, a kaza kaza da kaza ne, gora kaza ne za mu so su. Da haka shi mai shagon shi ma an bashi 400 ko 500, dan Allah bai zai kula da shi ba?
Zai kula da shi.
A'a, to yanzu ni abin da yake shi ne, ai yanzu na fahimta, zan je in so a hanyar Maraba ko kuma hanyar can kaza kaza, zan je in so karago in kawo miki gida. Na ga mutane suna bukatan yaji. Ki ringa mai da shi na zamani, kina ɗaura shi, kina sa magi ya zama mai test, kina tura shaguna. Gashi nan ana yi. Ya za ka bar matarka cikin talauci?
Haka kuma in aka yi haka an karfafi matan, kuma za ta samu tsayo da kanta, duba da cewa Kuma ba za dole.
Kuma lara zanna lafiya.
To akwai wanda suke cewa idan suka karfafi matarsu ta tabbatar da cewa ta fara kama wani, kaga kamar wannan yadda kake faɗa, is from the scratch in ji bature, daga irin an faro ne daga yawa. To idan sana'an ya bunƙasa, wai sukan ce mu wani lokacin kuma sai mu fara ƙarfafa, sai mu je kawai gaba ɗaya mai gidan ma bai ma isa da mu ba. Shin me ya kawo haka ɗin?
Eh, akwai, kin san mu maza kullum sarakai ne.
Kullum akwai son sarauta.
Ba ma san a mai da mu bayi.
To.
Yaushe wai ta malam ya ce wai ana cewa mijin hajiya, ita shi wallahi da ya aminta mijin hajiya in dai tana da hangrufin asiri. To amma ba kowace mata ne zaka bata da zama hajiyar ba yi. Wata fa in ta zama hajiyar canza ka za ta yi.
Kuma dai.
Yi mana. To yanzu sai da ina jin daɗin ta kuma ta canja ni.
To kuma ya za a yi kenan?
Sai ka ringa bi kana kare tattalin arzikin a hankali.
Ta ina?
Eh, yo kai to kai baka san baka ka je ka mata wayo ka ɗauko ta tun tana irfir a gidansu, baka san da za ka kare asusunta ba.
Ya za a yi to a karya asusun?
Ni na sani sai daga baya. Wannan ai yanzu
Bayan Eh, bayan ana neman a karfafe ta ta samu ta tsaya da kanta.
nake miki. Idan ta tsaya da kanta, za ka zama bawanta wani tunaninsa kenan ko. To kar a ba ta damar da za ta zime ya abun ya zama bala'i a cikin al'umma. Ana neman can sauƙi ne, sai kasuwancin ya zame zai kawo maka matsala cikin gida. Misali, sana'a ne wanda samari da mata kowa zai ringa shiga gidanka, kai kuma ba so kake ba.
Yanzu na iya yiwuwa ai an tashi daga wannan matakin.
Sai ka canza.
Kamar yanzu daga kunu, ka san akwai inda ake yi su wannan kunu ɗin nan wanda ake rubuta shi, zaka ga ana sa su steganol, su zoɓo ɗin, ga ana iya yin su ai arranging din su a kwali kwali, ana kaiwa manya manyan gurare wadda ma kila kai kana iya ba su a katan akan dubu guda guda, kaga ana saida su har 2,000, 2,000 da wani abu a kwali dai an mishi packaging mai kyau na gaske. Tana iya ɗibo ma'aikata a zo ana yi. Shin idan ya kai wannan lokacin hajiya ta fara farɗewa, tana fa ƙirga alert.
Ta fara farɗewa, shine sai ka Yarjejeniya tsakaninka da matarka.
Ba abin alfaharin namiji ba ne A ce A'a, gidansa ya koma kamfani, ai shi din ya fara kawo ci gaba.
Gidansa ya koma kamfani?
Kuma yau duk inda matarka ta je ta dawo, sai ta kashe kuɗin nan a jikinta, a gidanka, a canza maka gado, a canza maka kuloli, a kuma yi ma yara hidima, a duk wani abu kyale-kyale.
Shi ne da
Saboda haka a wurin ta ne za a wurin ka kuɗin nan zai ƙare. To na menene kuma na zuwa kuma ka ce za ka karya wannan hubbasan da ka yi daga farko, wai a koma kuma a zauna wai hajiya ta baje ta samu wuri yawa? Masu kallon, ba zan bari ya ba mu ansa ba, bari mu ɗan je mu dawo don teburin ta fara girgizawa. Muna da insha Allah.
Insha Allah.
To masu kallon mu, barka mu da dawowa. Ɗazu za mu ɗan kafin mu je hutu kun ji na wurga mai tambayoyi wadda na tabbatar da cewa tambayoyi da suna da magana da suna da baki da su yi magana, domin abu ne wanda yake ci mana tuwa ƙwarya. Sai kai hubbasa ka gama din rarike rarike, lokacin da ya kai ga cewa mai gida da sauran al'ummar Annabi za su yi alfahari da kai, a lokacin wasu masu gidajen suke sa kafa su boli da wannan dukkanin iya ƙoƙarinka da kai, wai idan fa na batta ta daɗa riƙa ba fa gada kanta zan yi ba, tana iya fin ƙarfi na. To barka mu da dawowa, sai mu ji ansa.
Eh, gaskiya ne, kamar da na faɗa miki shine kowane magidanci yana da irin ka'idarsa da yake so a gidansa ya zama. Shi gida idan mace, kai ka san matarka, saboda ka san mata a ka'ida, kamar hadisi ya ce hunna aqila na naqsu aqlin wa dinin, naqisatu aqlin wa dinin, tana da ƙarancin cikan addini, tana da ƙarancin cikan hankali.
Muna ta godiya, Allah ya sassaka da alheri.
Yo, haka ne. Idan ka samu Hankalin ba a cike ki ba sosai.
Wa zai ce ba haka ba ne? Haka din ne.
Shi yasa ko shaida za su bayar, ɗaya biyu biyu suke ba da shaida. Kan namiji guda ɗaya.
Ba su ba da
Mace ɗaya za ta ba da shaida? A bai zai ba, ai sai biyu ai. To haka a kasuwa din ma, idan ka zo ta wata ka batta fa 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 ba za ta wannan ɗinta ba, ba za ta kama kanta ba. A an yi nan, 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 dole sai ka zama da use, ka cire kishin da ke kanka, don wani bai so ko kuda ya taɓa matarsa, wani bai son ko namijin sauro ya ga matar shi, to kuma ya bar gidansa ta kuma yar kasuwa. To kin ga dole sai wani an sanya matakan da za a bi na kasuwancin bisa tsaro, ko da makaranta na addini, shari'a da ta ba su dama yadda za su yi balantana harka na kasuwa. Kamar yadda na faɗa miki shine akwai harkoki na kasuwa da yawa da yawa yawa wanda mata ya za su yi, amma bisa tsaro, a ba su kulawa. Yanzu kana zanne matar ka kai ɗaya ne, irin matan mutane masu auren mata ɗaya ɗayan nan, ka aure ta yau tana Kaduna, gobe tana Kano, jibi tana Dubai, gata tana Saudiya. Ayo kai ai kai sai dai haƙuri kawai.
To ai yanzu an samu hanyar sauƙi.
In kana da fahimta
wanda idan ka riga da ka tafi so ɗaya ko so biyu, ka riga da ka saba da su, kana zaune A zaunen ka kawai za ka na ringa aika kuma ana kawo maka.
business. Kamar shine na faɗa miki, wani kin ga ba zai yarda da wannan ba.
Har a zaunen kawai kai order kuma aka maka airport a je a ɗauka.
Wani yana da yaddan, yana da fahimtar cewa ka bar mace ta waye sosai sosai ma za ta maka wayo. Kin san matan mu na yan boko ai.
Muna ta godiya.
To Allah wani bai yarda da haka.
Allah dai isaka da alheri.
Kamar da na faɗa miki, ƙarfafa mace, a ƙarfafa mata ta zama tana da self reliance a cikin gidanta. Ko akwai wata mata da ta rasu ai, wata ladi mai kiran ƙwarya da ake magana, wai duk macen da bata da sana'a aure ce. Yau ke kawai baki da zama kawai sai dai zaman gida kawai. A ki ringa dan jujjuyawa dan sana'o'in da Kar
Amma shi dai mai gida kada ki fi shi. Ko kake kamo shi.
Arziki Allah ke raba.
To in aka san Allah ne malam, aka san Allah ne ke raba kuma, to ita ina za a ce a kakkama aka amma ka kuma a ce ana ta faman tattankwashe ka.
Ai shari'a ma shi ne na ce miki ai arziki Allah ke ba da shi. Allah ke ba da shi. Idan Allah ya bata, ka isa kace dole ka karya ta? Kai dai ku san kyakkyawan fahimta da ita. Ta zame tausayinka da take ɗin nan, ka ta daina shi. Ta kula da mutuncin martaban aurenta, da martaban kanta, da martaban zuriyarta. Idan mace tana da kuɗi ba ita kaɗai take amfanin kanta ba.
Sosai ma kuwa.
Tana amfanin mutane ne da yawa.
Sosai ma kuwa.
Saboda duk wanda ya zo wani abu ma kai za ta baka kana kashewa. Ai na alfahari da mata da yawa. Ni yanzu da je in fuskanci maza ma mata na gida al'adu ya ajiya akwai wani abu kuwa, to ni ba zan tafi ba kuɗin mota.
In ma babu, na je ba na shayi, in ta tana cikin gida zan ce, "To ajiya, ai zan to akwai kuɗin mota, aji yaro ina zuwa." Period. Daga yaro yana zuwa ba mai mashin, mai mota, ga kuɗin mota, shikenan ka. Ai in ba ta sana'a za ka yi?
Sosai kuwa.
Ba zai yi ba. Don haka kashe su da takura su a ce ba za su yi sana'a ba, a'a, ya danganta wani irin sana'a ya dace su yi. Bisa tsaro. Su ɗin nan idan suna da shi za su taimake mu. Misali yanzu ko a program ne na sallah, na biki, ko za su taimake ka da yawa.
Ba ɗan ƙarami ba.
Wani abu ma baka sani ba ma mace ta yi. Yanzu misali a kasuwa, ni da yanzu akwai abin da na riga na sani kusan shekara 10 ban san in je in saye su a kasuwa ba, amma za ga matan ka suna aiki da shi. Yanzu Allah kefe da kai za ka ce kana son murhu ne, ka san
Ta ina za ka fara?
Amma in ka bata dama tana kasuwancin nan, insha Allah baka sani ba ma za ta yi supplying kayanta.
Sosai kuwa.
Ko kamar da na faɗa miki, ka faɗa shine yanzu ana e-business, ko ina a duniya zaki tura a kawo miki kayanki.
Za a kawo kuma Ka zo kuma ka ɗauka kayanka inda ya kamata.
miki waybill din shi har gida. Za ka zo ka ɗauka inda ɗauka, kuma yana cikin tsaro. To kin ga ashe mata dan an karfafe su yi kasuwa ba laifi ba ne.
Kwarai da gaske. Sosai ma.
Kuma za su wani.
So tari da yawa zaka ga irin haka din yana faruwa da wanda suka fahimci juna, saboda akwai wani abu a rayuwa wanda nake son ku iya uwa abokanan rayuwar mu maza ku gane shi ne. Akwai kariyar arziki ta gurin namiji, akwai mutuwa. Wannan mutuwa wajibi ce, amma akwai kariyar arziki, akwai rashin lafiya, sannan akwai mutuwa. Mafi yawanci waɗannan abubuwa ɗin uku bawa baya tsallake ta, kuma maza kun fi saurin kamar tafiya ku bar mu da 'ya'ya da sauransu. To idan namiji bai yi ƙoƙari ya nunar ma da matansa yadda ta tsayu da kanta ba, ta iya yin wannan abin, shin idan ɗaya daga ciki, to kai ka ce kada a shigo ko ka tai kasuwa, sai Allah ya jarabce ka gurin aikin, baka aikin, babu aikin, eh, ya za ta yi? Sannan na biyu, yana iya yiwuwa kana aikin sai Allah ya kama ka jarabawar rashin lafiya, ba a gama yin jinyar ka da wannan dan abin da ake samu ba na salary din, sannan kai din da kake nemowa ka kawo ba za ka iya ba. Shin a irin wa'annan halin, domin akan yawan zargin mata suna bin maza, mata na fita, ya kake son mace ko ya kamata mace ta kasance a irin wannan lokacin?
To magana gaskiya hajiya, rashin karfafan mata, yanzu kin taba tunani ya ake samun marayu har ake gidajen marayu?
Na'am.
Hmm? Rashin karfafan mata a gidaje shi yasa ake ta faman wannan organization na gidajen marayu, gidajen marayu. Bai dace a bubuɗe su ma, ko ba gaskiya ba?
Inda akwai yadda ya kamata.
Akwai, ana barin turba ne. Ni yanzu da zama ina da ₦100 a aljihuna, gwara mata na ta zama tana da ₦1000.
Ba kowa ke da irin wannan tunanin ba.
Kin san da me yasa? Dama ai a zai fito aljihuna ne in ba ta ko? To in tana da shi kuma fa?
Ka huta.
Sai ba ruwan da dama. Yara na zama za su sai sun dame ni kullum ba. Idan za ka karfafe ta, wallahi ko ka mutu za ta kula da su.
Sosai kuwa. Babu ma masu kulan masu ita.
Ba mai ɗaukan su kashe
Kana kuka ne malam fa. Kana kukan mijinka ya tafi, ga hidiman yara ga sauransu. In kwana 2 ka ji matsi ta yi matsi, in babu wani mafita ka je gunsu, ya za a yi, ko abokinsa ko dan uwansa. To mu ma ai abin da kuke ciki shi muke ciki.
To wallahi
Muna ta jimami dan daman shi ne mai badawa.
Ni ina
To gaba ɗaya babu mace kuma ta koma ta tsuguna ga 'ya'yanta.
Kin san kawai nake faɗa shine
Mace kuma akan 'ya'yanta ko menene tana ta shirya ta yi.
Kullum ni ina magana cewar ana barin wasu matakai a baya, a zo ana cin wasu abubuwa daban. Misali, gwamnati tana ta faman initiating program da yawa don a taimaki mata a gidaje. To amma su da yake waɗansu wanda suke handling ƙungiyoyin ba su sanya za su yi ba.
Masu handama ne da babaki.
Na daga ciki shine ba kai tsaye za ku nuna musu a su samu kuɗi su rinka kaza da kaza ba. A'a, ku rinka ka san mace tana tsoron mutuwa. Ran da mijin ke mutu baki da sana'a da zaki ya zaki bara zaki. Kuma kin san yanzu mun zo wani gaba da cewar ba lalle bane.
Wato mu kaɗai ke tsoron mutuwa.
A kun fi mu tsoron mutuwa mana.
Wannan gaskiya ne wallahi, shi yasa muka fi imani ai.
Ai a tsoron a imani tausayi dai. Ina kuke da mace? Ina mace ina take da imani?
A'udhu billahi.
Ai kuna da dai abin da kuke da shi. Tausayi kuke da shi.
Gaba ɗaya. Ba mu da imani.
Imanin menene?
To ai imani ke kawo jin tsoron mutuwa.
A, Tausayi dai, tausayi dai. Ayya Allah sarki. Kuma ta san daman Allah sarki ne ta sani, amma fa a baki ne.
Ka ce Allah ya baka haƙuri.
Tana faɗan Allah sarki ne. Ayoyo.
Amma ni na tabbatar da cewa ba haka ɗan ba ne. Ni wallahi muna da imani, muna da tausayi wallahi.
A mata suna tausayi ne, imani sai namiji.
Allah ya baku haƙuri.
Imani sai namiji. Idan yanzu zaki samu a ɗauki mace a kula mata da harka na kasuwa, a koya mata sana'o'i, wallahi tallahi ya fi sama da wasu abubuwan da ake.
Na'am. Sosai ma.
Ka je ka yanzu dai Allah miki arziki, ki ringa zuwa gidan marayu ki gani.
Ni ce ma uwar marayun ma.
Ta uwar marayu. Ni in na shiga, na taba shiga na ga kaman ban san ma na yi wani abu ba.
Allahu akbar.
Tausayin da nake yanzu, when my absent, yara na zo su nan.
Wasu ma ba ma za su zo wurin ba ma. Ai wa'inda suke ma gidan marayun suna da gata.
Suna da gata.
Sun samu gata.
Sun samu gata ne aka tare da
saboda ana ba su ci, ba su da matsalan ci na safe, ba su da matsalan ci na rana, ba su da matsalan ci na dare. In ma ƙanana ne, madaran su intact, komi ka fahimta, kuma suna da wanda suke kula da su. Waɗanda suka mutu suka bar matansu, ba su da gaba ba su da baya, ba su san ma ina za su tafi ba. Daman komai ta tsaya sai abin da mai gida ya kawo, haka yake so ya ajiye ta. To ai nan ne garin ta waye mata.
To inda garin yake ta faman ƙoƙarin yayi waye din, ni a kullum ina ba da shawari, mace a tura mata tsoron Allah ya shiga zuciyarta sosai.
a tattara da ita Sosai kuwa.
To sai tausayin ta yi amfani al'umma.
Na'am.
Saboda ita uwa yanzu tana kallon ɗan fa tana tuna ɗanta ne.
Sosai kuwa.
Ko ba gaskiya ba ne? Idan ta je da wani yaron daɗi, tana tuna ɗan wani ma fa ya dace ta masa kaza.
Tabbas.
Yanzu za ki ga kuna tafiya, idan kana tafiya ka ringa noticing waɗanda suke fiye bawa almajirai da suke bara Sadaka mata ne.
sadaka. Sosai kuwa.
Kuma daga an kwaɗaitar da su, an tsoratar da su shiga wuta, yanzu za su yi ta kuka. Yanzu ka zo limami ka yi ta faman huɗu ba masallaci ka gani.
Wala Allah dai baka haƙuri, mun wanku wallahi tas.
Ka yi ta huɗu ba, ka yi ta huɗu ba ka gani. Wani ma haka za ga ya shiru, Allah ya yi mana sallah, zai zo da mutane kuka, in kuka yake je me ya same shi haka ba. Amma ita ta yi kuka ta share, ta yi kuka ta share, daga ta tashi kuma tana zuwa gida, in ta fara gandara mijinta rashin mutunci wata, shikenan.
A'a wallahi.
Ta bar imanin a wajen. Tausayi idan ya kama ta, alhamdulillah, Allah ya sa muku rahama da tausayi, Allah ya sa ku mutu ku zama yan aljanna.
Amin.
Amma wallahi ina ganin matakai da ya dace gwamnati ta ringa bi
Insha Allah. da masu ƙarfi, masu hannu.
Da masu ƙarfi,
Akwai wanda nake son ma kai masa addu'a. Akwai wasu lokaci, lokacin kusa da azumi ne, amma ka san kamar yadda muke magana ne lokaci zuwa lokaci cewa fitar da zakka ko taimako ba sai lokacin azumi ba. Wannan ba Allah haka kawai ya kira ni, duba da cewa ya san irin hidindimin da muke yi magana marayu ɗin nan, sai ce min kowane lokaci in ka zo magana, in ana magana ana taimakawa marayu, marayu, to su iyayen marayun wanda ake kiransu a turance widows, su din ya kuke da su? Na ce wani sa'in abin da Allah ya ba mu muka samu aka tattara ana ba su abinci da sauran, sannan muna ƙoƙarin koyar da su ƙananan sana'o'i da dama, muna kan koyar da su su kiwo da sauransu. Amma ka san menene matsalan? Ya ce menene matsalan, hajiya? Na ce capital, kuɗin da za su ɗan fara, koko kuɗin, koko a samu wanda zai siya wa'annan kayayyakin ya jihadi ya ce gashi su fara, shine babban matsala. Kuma mazaje da dama ko 'yan kasuwa ko wanda suke da ɗan wadata sukan manta cewa fa su fa za su iya mutuwa fa su bar nasu bayan.
Eh, gaskiya ne.
To wa'annan matan nan da kake gani, sai ice min to shi yana son i taimaka wa mata kamar guda 20. Yanzu ni da nake ta maganar dan tallafi da za su fara, kamar yaya nake gani? Na ce ai ya danganta, tunda akwai wanda ba muke koyar da su yadda za su ringa su ba su da firij amma za su tanaji su fiye wata ɗin nan, muna nunar musu su samu irin abubuwan da suke samu, su burodin kaza da sauransu, yadda za su yi storing wannan ruwan sanyi. Wata ma har juice take yi, sai a kawo mata, in gaya maka, pick up ta gorika wadda kawai babu abin da take su kunun nan ne da shi, kuma ba ta da firji, amma tana ajiye shi kuma ana layi ana saya ba ƙarami ba. Nace to kaga akwai su irin wa'annan sana'o'i din wanda mutum mace za ta iya fara daga 10,000 haka, in Allah ya da za ta kai ga gaci. Ya ce man to yanzu da Allah ina son ki neman min mata kamar mata guda 20, ina son zan ba su tallafi. Sai ya ce na 10,000 10,000 a irin su, to ka san abin da na dubu goma goma shi zaka ba su.
Gaskiya ne, daidai ba daidai take, eh.
Sai ce eh, in dai kika taron min su ki gaya min. Sai ce to na gode. Wallahi sai na je da ke ni nawa gaskiya da musulmai da Christians duk gaba ɗaya kowa haɗawa nake, haka muke, haka muka jero matan nan muka zo.
Duka.
Kaga ya ba su tallafi, kowace mace ɗaya Aka bata 30,000, 30,000 30, sannan aka haɗa mata da shinkafa 5 kg. Sannan haka aka ba su, suka ji daɗi, addu'o'i. Wata matan da aka bata ta dinga kuka, ta kasa daga kai mata yi magana, kuka kawai take saboda babu ta wazata ba. To kaga irin wannan abu ne wanda ba ma sai ka ce Allah ya saka mishi ba, Allah ya riga da ya masa. To a tallafa, a riƙe mata, a ringa yin taimako, ba sai naka ba. In kawai Allah ya hore maka, ka duba gefenka, kuma ka samu wanda suke da ire-iren gidauniya ire-iren mu haka, domin a tallafa, a taimaka. Ka gani kirkirin ka taimaka musu, tunda daman taimakon da suke yi ba sai an ɗauki kuɗin an ba ma mace ba. Da fatan Allah ya sa mu dace. Masu kallon mu, bari mu dan je mu dan huta, kuma insha Allah muna dawowa. Kar talabijin, sai mun dawo. To masu kallon mu, barkamu da dawa, mun dawo kuma za mu dora insha Allah. Kamar da nake faɗi, ya zama wajibi a ringa taimakawa, musamman mace. In aka ana neman matsaloli da ke faruwa a cikin gida da sauran damuwa, kaga mata sun samu irin ciwon nan da ake kira depression, akan samu a ce ba ta samu taɓuwar ƙwaƙwalwa, a'a wannan wurin haihuwa ne damuwa. Mafi yawanci idan muna da abubuwan yi a hannunmu, wallahi ciwo kan da wucewa suke, saboda mace ta san idan ta tashi da safe, bayan kin gama kintsa yaranki, a'a zaki yi kaza, zaki yi kaza, da kuma yan wasu abubuwa da suke shigowa hannu. Yana da wahala kama ga tana da lokacin ta kai gidansu, ta je gidansu ta kai kara, ko ta ce wani abu na damunta. Ita fa abin da ta sa a gabanta shi kawai za ta ringa kula da shi ƙwarai da gaske, tana yi, tana tattala, tana tattala, saboda mai rayuwanta ba za ta so ya shiga wani yanayi ba. Amma ba ma nata ba ne uwa. Kullum maganar mata bai wuce na 'ya'yanmu. Kullum maganar mace in kika ganta 'ya'ya wacce ba ta da shi ma, ita ma damuwanta kullum ta ɗauko ta kuɗi, zan ɗan je nan gefen an ce zan iya samun maganin ɗan samu haihuwa. Duk dai inda aka tattala ka har yakan kai ga cewa mazajen suna kishi, su ce baki ma kula da ni, kuma yanzu gaba ɗaya 'ya'yan kike sa a gaban ki kike damuwa da su. Saboda haka a ƙarfafi mace ya fi wani duk tunanin da gaskiya ake yi. A taimaka ma mata waɗanda mazajen suka rasu, widows, a ringa taimaka musu, a ba su ɗan jalli. In ka ga cewa an ka ɗauki kuɗi ka ba ma mace ba za ta yi wani abin huɓasa, to je ka sayo mata kayayyakin da kake ganin cewa in ka bata tabbas za ta iya yin amfani da shi. To dalilin da yasa a yake da kyau ka ji numfashin wacce za ka ba majali shine baka san unguwarsu yaya me yake tafiya ba, Yawa ya wani irin kasuwa ta iya.
Kuma kasuwa ta iya.
Wani lokacin shi isa zaka ga 'yan siyasu da dama sun kawo su firiji, an kawo keken ɗinki, an kawo injin markaɗe. Bata taɓa yin markaɗe ba, bata san ta yaya za ta fara murza inji zama mata wani injin markaɗe ba. Wata ma da fara ta yanke hannu, a'a yaran sun ƙone, a'a yaran sun je sun taɓa bel, a dai ta samun matsaltsalu da dama. Keken ɗinki ta cake hannu, a'a ta burga ta yi da ƙarfi, yara sun sauke siddin. Gobe ka ga gaba ɗaya an tattara shi an ajiye shi gefe guda. In kuma firij ne, in ta ajiye unguwar, idan akwai masu firiji da dama, kaga to ta yaya za ta fara? A ruwan sanyi da za to ita kuma da sani ba, daga gidan nan sai gida ta iya sana'anta. To shi isa mu kungiyoyi da dama muke shiga cikin irin waɗannan al'umma, mu duba mu ga yaya suke. Wasu ma matsalan su a wannan wurin za ta iya yin su irin wanki. Akwai da suke wanki da guga. Ni na sai ma mutane dutsen guga, mutane sun fi 5.
Masha Allah.
Ta ce idan za a samu ruwa, ita za ta iya zuwa tana karɓo, wanda aka san cewa guga sai maza. Ta ce ta yi wanki, ta gogi, ta je gidan manyan nan abinta. Wani lokaci ta ce ta kwaso kayan ta dawo, amma ta ce ita matsalanta sai ta yi aron dutsen guga, shine matsalanta. Kaga dutsen gugan nan shine matsalanta.
Shine fa. Abin da za a hannun yaron ta kenan.
Ita dutsen gugan nan shine matsalanta.
Duba fa.
To sai in kuma kaga cewa in ka ɗau sabo babu shi da wahala, sai mu je can gurin waɗanda suke sai da Belgium, sai musu dutsen guga masu kyau wadda ba za su ringa kona kaya ba, wadda in yi zafi kin ga gashi nan kaza da kaza. Shi kenan ita fa ka sallame ta. Wata kuma babu abin da take buƙata a tattare da ita, tana buƙatar kamar irin su kamar yadda na gaya maka maganan ta ina za ta samu wurin da za ta ajiye wuri ta yi kaji keji.
Ta ce tana son ta yi kiwo amma ba ta da keji da sauransu. To kiwon in ka ba ta shi, ka ba ta kajin, ɗakin ta za ta zuba? Ba zai yiwu ba. Sai an samu mata inda za ta aje kejin da inda. To in fa ka bata wannan, in rana yamma tai za ta kora su. A'a, in daman can ba masu fita ba ne, ta agric ɗin nan ne, suna nan a killace, tana killace kayanta. To shine dan ka kawo kaji ka bata, babu inda za ta, to ya za ta yi da su?
Kaga akwai matsala.
To saboda haka yana da kyau a ji tausayin mata, a tausaya ma mata, a tausaya ma mata. Ina faɗi, a ƙarfafi mata. Duk wanda ya taimaki mace, wallahi tamkar al'umma ya taimaka. Ka taimake ta, ka taimaki 'ya'yanta, ka raba danginta da sauran mutane da sauran fitintunu da dama. Dan wallahi ba ta da shi ba za ku yi sukuni ba.
Yanzu kamar da na faɗa miki hajiya.
Kwankwasa wannan ƙofar gidan, "Salamu alaikum Alhaji, dan Allah ka taimake ni, abinci ne, yara na ba lafiya." An dai dinga karanto maka wasu maganganu kenan. Amma in aka taimaka, sai ka ga rayuwar ta yi kyau. Da fatan Allah ya sa mu dace duka.
Kamar da na faɗa miki hajiya, mutane da ƙungiyoyi su tashi su taimaki masu ƙananan ƙarfi. To amma taimakon sai zame wani irin taimako ne. Misali, akwai yarinyar da na sani muka taɓa tallafa ma. Abun mamaki, yarinyar nan tana zuwa islamiyya, tana haddan kusan izo 20. Mahaifinta ya rasu tun tana karama, ita take zuwa makaranta tana biya. Sai aka kore ta kuɗin makaranta, tana ɗaya bata dawo ba. Hatin bisu na ce, ni ina wance ne ka saka ce ai bata nan. Sai na ce to mu tafi. Sai muka je muka neme ta. Na ce, a adda ban ganki a makaranta ba. Wallahi malam, bayan da kuɗin makaranta ne ban zo ba. Na ce to ki wata irin sana'a kika yi? Na ce wallahi malam, da dai muna ɗan talla ne kaza, kuma ɗaya tallan kuma baya haɗuwa da islamiyya. Na ce to ki zo zan miki plan. Plan ɗin shine, na ce mata yanzu kin iya awara? Ta ce ta iya. Na ce to za ki iya tsayawa ƙofar gidanku ki soya? Ta ce malam za a saya. Na ce idan kina mai daɗi za a zo har gida a saya.
To sai kuwa.
Na ce kin iya? Ta ce eh. Na ce to me da me ne? To a lokacin kaka ta zo ta, na so waken suya kwano 5, na ɗauki ₦2,000 na bata, na ce sai mai. Na ce sai me kuma? Sai ta ce sai kaza. Na ce to shikenan. Na so mata wada quality.
Eh, yar Kirfoti.
kasko. Eh, yawa, to wannan wanda ake sa gawayin. Na ce to ki Na ce to ki saka.
Kirfoti.
Sai mai? Ta ce kwano fa. Na ce da me kike a gida? Ta ce ba matsala, za ta aro na yata. Na ce a bana son magana aro.
Sai mata komai.
Je ki tambaya nawa za a siya. Gaba ɗaya jarin bai wuce ₦10,000 ba.
Ka canza mata rayuwa.
Yarinyar nan da yamma idan ta taso daga makaranta, za ta taso ƙarfe 6. Sai na mai da tashin makaranta 5:30 because of that girl. Na ce a ringa tashi ƙarfe 5:30 a makaranta saboda yara su ringa zuwa suna samun ɗawainiya a gida, suna sallah akan lokaci. Yarinyar nan 5:30 ta taso, zuwa ƙarfe 6 tana ƙofar gidansu. Ta je ta canza diresin, ta zo ta saka awaranta a gidansu. Kuma tunda ba mata ita kaɗai ce, babansu bai duniya, sai kannanta da yan yayu haka kaɗan. Na ce ku bata ta nemi kuɗi. Wallahi yarinyar nan kafin wata sai na ce adda kina sana'ar ko? Ta ce ai malam sai a hankali. Na ce me ya faru? Ta ce ai na samu kaza. Na ce yanzu kwano nake? Take cewa kullum sai ta kwano 3. Na ce Allah. Na ce kuma kina samu riba? Ta ce malam kenan. Sai mama su ta kira ta ce malam da Allah ka zo ga abin da kama adda. Yarinyar nan ta fara saya ma kanta kayayyakin gida na aure. Na ce to yanzu Na ce yanzu 10,000 ne ta kada ke ce ta ta yi wa wani kayan sallah, ta yi wa wani kayan sallah, ta yi wa wani kayan sallah.
Ka gani?
Na ce to alhamdulillah Allah. Na ce ku ba marayu ba ne. Uwarta na ce to yanzu ke kina cikin gida mai zaki? Shine muka ce mata to ni ina bata shawari, maimakon ta ringa tunanin baffani ko waye waye ko ta sa haɗin haya a gidansu, ta samu kayan miya ta ringa sayarwa, Allah zai haɓaka ta.
Insha Allah.
Wallahi in ki gama nan da ta fara ta sai akuya ta ɗaure, ta sai akuya da hayyacinta ya koma kamar mijinta na nan.
Tunani ya rabu.
Yanzu ta aure, mijin yana zuwa gidanta.
Kaga an canza musu rayuwa.
An karfafe ta. To hanyar da za a taimaka musu ne da kuma inda za a isar da su. Irin in ka je arewa, wani mayunwacin za ka ɗauka ka bawa ya kashe yunwar kansa.
Haka ne.
Ba zai kai inda ya cancanta ba.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba ne? Kamar da na faɗa miki shine management yana da wahala. Management yana da wahala. Wasu sun san inda za su je su taimaka musu, wasu kuma ba sani ba. Misali yanzu idan ka fitar da gidauniyar naira miliyan 1, ka san mutum nawa za ka taimaka?
Ba ƙaramin mutum ba. Kuma ya fi son ma wallahi ba wai son kai ba. Wallahi in aka karfafi mata, mazajen da wahala kaga suna tafi suna magana. Ai wani da kake ganin sai zauna ya zuba tagumi akan hanya, wallahi bai san me zai kai gida bane. Wallahi malam bai sani ba. Amma idan matan tana da wani abin da take yi.
Yanzu ki Ana ruwan nan Sai namiji ya fita ya nemo abincin da zai ci. Idan ana da shi da Allah kuna dan dabarbaru ne, kin san mata da dabarbaru.
Kafin ma ka ce an yi.
Kafin ma ka ce.
Kafin ma ka ce an yi.
Ai abin karyawan ka na waje kaza. Sai ki ga wallahi idan kin kwana kina bata masa rai, wallahi ya tashi ya manta ta kuɗin ne sai a hankali. To idan aka ba su dama, mata za su taimaki al'umma. Kuma duk wannan sace-sace, faɗace-faɗacen da ake yi, kidnapping ɗin nan, wallahi tallahi duk rashin taimakon mata ne.
Duk rashin, domin in aka samu aka tattala 'ya'yan suna zuwa makaranta, suna samun kula, zai yi wahala ka gansu sun shiga wani irin yanayi.
Jiya na je wani anguwa a cikin Abuja na ga wata yarinya kyakkyawa, amma ta mai da kanta yar ƙwaya, yar waye.
Subhanallah.
Sai na kira na ce, "My sister, zo mana." Ta zo ta ce, sai wani na cewa, "Me za ka karuwa ce?" Na ce, "Yo, sai me?" Na ce, "Ni in ina da kuɗi zan gina musu gidan karuwan nan ne, duk na tara karuwan nan na ajiye. Kowace ba yunwa ne zai fidda ita ba." Sai ringa bata kuɗin da za ta dinga cin abinci, in sa musu, an musu abinci. In ce kowace ta faɗi mai ta iya a duniya, a bata jari. Wala wata karuwancin dole ne fito da ita.
Haka ne.
Wata zafin gidan mijin ne, talaucin mijin ne da talaucin gidansu ya sa suka yi ta faman samun menene?
Matsaloli.
Matsaloli da mijinta. Dole sai auren ya mutu. Ta ga cewar to ta yi auren ya mutu, ya ki mutuwa, shi ta tafi ta bar shi. Amma idan za ka karfafe su, na gida a ba su kulawa, na wajen a kira su a karɓaɓe su. Amma kin san namiji so yake ga mace tana kyalle kyalle.
Wani ma wata ma da wata da muka taba zama da ita, tana nan yanzu da haka tana kiwon kifi. Muka sa aka siyo kifi. Ta ce ita za ta iya yin kiwon kifi. Ita ta ce ita rayuwanta kawai ba ta san hayaniya ne, ta fita waje ta je ta yi wani abu ba ta iya ba. Ita kuma kaji gaskiya ba ta son taɓa su.
Warin suna da yawa.
Suna ba ta tsoro da sauransu dai. Ta dai ta kawo, sai muka ce to kifi fa? Ta ce ai watsa musu abinci ne kawai, sai dai a buɗe wurin ruwa ya fita. Ita ba za ta iya sa hannu, amma za ta iya kula da su har. To ina gaya maka, yanzu wannan bayar Allah ba ta shaye-shaye.
Ki duba fa.
Ba ta shaye-shaye. Kuma dududu nawa na kashe a sayayyan abin da aka sayi aka aje mata, domin lokacin da muka fara ganin ma irin tamfali ɗin nan da ake constructing din shi, kaga ana kiwon kifi a ciki. Ta ce ita tana shaye-shayenta saboda tana da damuwa da dama a tattare da ita, kuma iyayenta sun ƙi saurarenta, kuma ta ce ita gidan shi mijin yana muzanta mata, kuma ita an ce sai ta yi auren, to shi sa ta bar inda take. Ta to kina cikin mutane haka kuma kuna yan gari da sauransu, don me yasa ku je ku shiga cikin? Ta ce in ita ta samu abin da zai ringa keeping ɗinta busy, ita babu abin da za ta yi shaye-shaye, kuma in Allah ya da in ta samu yadda take so, ita za ta yi aurenta. To kamar wasa, yanzu kaga rayuwanta ya canza, ta yi aurenta, ta zama uwa, wanda har ita take kiran waɗansu wanda suke zuwa gurin nan da suke zuwa suke shaye-shaye. Ita da kanta yanzu waɗanda ta sa suke wannan sana'an ya wuce tunaninka. Har take gaya mu yanzu ba tamfoli ba ne, sun tafi ne suka samu wani wai rami rami.
Gaskiya ne.
Har yanzu idan kana son ka yi rami, suke cin shi, ba ce mishi ma wani abu. Zai ce to rami ɗaya, ita za ta kullum maka da rami ɗaya, za ka bata 200,000, ta gaya maka irin kifin da za ka zuba, ta gaya maka lokacin sun kai wata sun kai sati kaza za a canza musu abinci, kuma suna da su injin su inda suke yin abincin da komai. Kaga kamar wasa. To akwai yanayi da dama yadda za a yi a tallafin mata, a kuma cire wasu daga cikin dama, ba sai duka sun yi kyau ba.
Dole ne.
Amma majority in ji Bature.
Ba mun samu kanmu ne a cikin wani yanayi. Mun samu wani yanayi kanmu ne a wani yanayi wanda kusan yanzu fa an saka mana tsoron juna.
Sosai.
Kada in saka kan dukiya naka bata, kar ka sa ni cikin dukiyarka ka wahalar da ni in bauta maka.
Saboda rashin tsoron Allah.
Saboda duk an cire mana wannan. To idan da har su mata za a kula su da su, wallahi mata mace al'umma ce.
Sosai kuwa.
Mace al'umma ce. Idan har za a tsaya a kula da ita, yanzu misali daga yara masu dan shaye-shayen nan da suke dan karuwanci karuwanci.
To yanzu ka dubi wannan fa.
Daga sun samu kuɗi sai me suke yi? Za ta ce za ta buɗe restaurant, za ta buɗe supermarket, za ta kin gane ashe cewar Inda za a gane cewa suka gane cewa ashe fa daman rashin Immoral behavior da ta je tana ce a can ɗin nan, abin da ya kawo ta shine rashin kulawa, rashin kuɗi.
Ka dubi wannan. Wani gurin wanke kai da sauransu. Rashin samun dama ce, rashin kula.
Akwai wani ɗan takarar shugaban ƙasa wanda ya taɓa magana ke cewa wannan yara da suke sace sace nan duk talauci ne ke damun su, a kira su a ba kowa miliyan 1 mana tun a lokacin. Yace duk yaron da ka bashi miliyan 1 zai yi ƙoƙarin ba zai dai faɗa ba saboda zai kare kuɗinsa ne.
Kwarai da gaske.
Yanzu wannan kidnapper ɗin, duk wanda ka zo after money ne, mata ne. Wani daga ya samu kuɗi, mace, to ka kira matan nan mana In mace za ta bashi kuɗi, duk inda ta je, je kaza, shikenan. Da yawa yawan 'yan ta'adda wanda da mata aka kama su, bi ma'ana mata ne suke tracing, suke kamo su. To idan macen za ka karfafe ta, ba abin da zai fita ta daga gida.
Haka ne.
Babu abin da zai fita daga gida. To amma kamar na faɗa miki shine, idan sana'o'in za a kula, za a koyar, waɗanda za a koyar wa ɗin ba su ake, ba su yake da koyarwa ba. Misali a ce za ka zo ka koya mata sana'a, sai ka zo ka tara matan Abuja, eh, ta gane end of the program za a samu computer, za a samu freezer. To ita tunaninta ƙarshen za ta yi tunani. Don haka ƙarfafa musu da za a yi, akwai mata na ƙauyuka da suke tafi ma ai masu ta'addanci. Dan Abuja zai maka ta'addanci ne? Ba zai ba. Amma idan ka samu na gefe gefe wanda suke gefen ƙauyuka, aka karfafe su, wallahi ba mai shigo maka.
Shi ne kullum muke faɗi a kullum akwai da yaushe, a taimaka ma mata, a ƙarfafe su wanda suke gida, don yanzu da dama wanda suke ƙauye ma kuɗi ya koma yana can ƙauye.
Yana ƙauye.
Saboda in ba da ake samun matsalan tsaro ba, gaskiya su tare da kuɗi ya koma can ƙauye, don su suke ƙoƙari su yi noman su, su yi kiwo, komansa lafiya lau. Wanda a nan kuma ya sha bamban ɗin haka. Yanzu ana fama ne ana neman abin da zai ci da sauransu. Don Allah don Annabi, muna kira da babban murya ga don Allah 'yan kasuwa ne, 'yan siyasa ne, don Allah don Annabi ku kira ƙungiyoyi da dama wanda kuka tabbatar da cewa suna aikin domin Allah, a taimaka ma mata lungu da saƙo, a ƙarfafe su samu ƙarfin tsayuwa da kansu. Duk su almajirancin da kuke jin ake faɗi, inda uwar tana tsaye da kanta, wallahi 'ya'yanta ba za su tafi yawo ba.
Sosai.
Ba za ta taɓa ta yadda ba, za ta iya bakin ƙoƙarinta, in kuɗin Laraba ne, a'a kuɗin wane ne, Alhamis ne, za ta na ringa yi tana bayarwa. In ya ce ya ce a'a, ka bar min ɗana, zan yi ƙoƙari ina kula da shi insha Allahu. To babu, ba ta ma san ina za ta tafi ba. To shi isa ga abubuwa da dama ina faruwa. Da fatan Allah Ubangiji isa wa'anda muke kira domin su kuma i kai gare su, isa sun ji.
Amin.
Allah Ubangiji isa mu dace.
Amin.
Malam, a gurguje, wani irin kira za ka yi?
To. Gaskiya ina jan hankalin masu kuɗinmu, ƙungiyoyinmu da gwamnati, don ita ce take riƙe da rayuwar mutane, su tashi su kula da mata. Matan nan ba sai mun kai lissafi, su suke taimaka mana. Duk kuɗin ka zaka zo ka yi bacci, lokacin da zaka yi bacci matarka idon ta biyu.
Sosai kuwa.
Ko ya za a yi kana bacci, matarka in kuna tare sai ta farka bacci kafin ka farka. Ko za to idan ka taimake ta, insha Allah dukiyarka ba za ta samu matsala ba.
Insha Allah.
Sannan kuma duk gwamnati ita ma ta samu matsalan, ba sai ta ji ta so wasu weapons a America, a Faransa, a Germany, ina.
A zo a yaƙi ga babban yaƙi ma da sauƙi.
Ga inda idan aka zo aka ba kowa ya samu sauƙi, kowa ya san uwarsa za ta kaza kaza, ba za a shi ba.
Ƙwarai da gaske.
To idan matan suka tashi aka tallafa musu, insha Allah za mu samu sauƙi. Ƙungiyoyin nan da ake ta fama fitarwa, misali a ce wannan ta taimaka mata, ta ba mata musamman mutum 1000 keken ɗinki, mutum 1000 freezer, mutum 1000 injin markaɗe, duk babu wani faɗa da za a yi. Wasu kuma sana'o'i na cikin gida, ƙosai, ɗan wake, a taliya ake yi, in ka ba su sun samu abin da za su yi.
Sosai kuwa.
Insha Allah za mu samu sauƙi. Wannan duk insecurity da muke ciki, wannan kuma sace-sace ƙananan yara da suke ta faman yana, duk za mu samu sauƙi. Kuma kowanne yaro uwarsa za ta biya masa, ba sai uban ba ma.
Wani lokaci abin takaicin sai ga mace ce ke sai da dan wani.
Eh mana.
Saboda tashin hankali.
Tashin hankali ne. Ka ga mace ta yi ta ɗauko albarusai ta je Saboda ba mai caje ta.
ita ake ba ta wai ta je ta kai.
To amma idan an tana da sana'a, dan Allah a ₦70,000 za a bata wani abu?
Ba za ta yadda ba Wallahi.
Ba za ta yi. Don haka idan muka taimake su, muka kula da su, mu kuma za mu ji daɗi, kuma ƙasar mu za ta zanna lafiya, kuma za a fitar generation mai kyau. Allah samu dace.
Kwarai da gaske. Amin, muna godiya ƙwarai da gaske, da faran Allah ya maida ka gida lafiya, malam.
Gode.
Duka duka iya abin da za mu gabatar da shi kenan a cikin wannan shiri. Aka ce idan kunne ta ji, gangan jiki ma ya tsira. Ba sai lokacin azumi ake ba da tallafi ake taimako ba. Mu duba gefen mu, mu duba hauni, mu duba dama domin taimaka ma al'umma a samu gidan nan al'umma. Kai ma mai kuɗi za ka yi bacci idan ka a kulle ba tare da ka nemi wanda za su tsare ka ba, sannan in ka ɗan ji motsi kaga kana cikin firgici da sauransu. A taimaka, a tallafa. Allah ya taimaka mana baki ɗaya, ya tallafa mana. Mu ko mata da ake ba mu, Allah ya ba mu ikon juya ya zamanto abin da zai za mu yi alfahari da shi, mu taimaki 'ya'yan mu, taimaki mazajen mu baki ɗaya. Allahumma amin. Godiya ta musamman ga hukumar gidan talabijin na Kaftan TV wasu da suka ba mu dama domin gabatar da wannan shiri. Nazifa Idris Lanke sunana ne, na jagoranci gabatar da wannan shiri tare da tallafawan 'yan uwa abokan aiki, musamman wanda suka mun fama da na'ura, wato Mr. Su tare da ma'aikatan shi baki ɗaya. Godiya ta musamman gare ku, muna miƙa godiya kuma masu kallon mu.
Allah ya bar zumunci tsakaninmu da ku. Kada ku manta kuna ringa turo mana da saƙonnai kamar yadda muka faɗi, in za a tura saƙo a tura da adireshi. Sannan har ila yau, don Allah a daina kiran wannan layin. Da fatan za mu wani lafiya, sai an jima.